Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirinmu na Matan Arewa. A cikin shirinmu na Matan Arewa na wannan makon, muna tafe muku ne da ɗaya daga cikin manyan baƙi da muke kawo muku a koda yaushe. A wannan ba kowa bace sai dai illa Hajara Buhari, wacce ita ce mamallakiyar Escape Initiative. Masu kallon mu, an ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi, za mu so mu ji me take tafe mana da shi, me kuma Escape Initiative ya ƙunsa. Kun san dai a kodayaushe shirin Matan Arewa harka ne na wato tallafawa mata wurin bunƙasa musu rayuwarsu. A kodayaushe suna na Ummu Kulsum Abdulkadir. Kafin mu je mu ga cikakken shirin, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu.
Albishirin ku ma'abota kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Shirinku na Tozali a Yau, shirin da ɗaya ke tamkar da goma, wanda muke kawo muku shi daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, inda zaratan 'yan jarida suke duba batutuwanmu na yau da kullum kamar su Muleƙa Mujallar Tozali, Teburin Uwar Gulma, Al'adunmu, Duniyar Mamaki, Duniyar Soyayya, Kwalliyar Zamani. Kuma muna kawo muku wannan shirin ne a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10.
Kada ku manta, muna sake maimaita muku shine daga misalin ƙarfe 10 na kowace safiya, sannan mukan duba muku fitattu 10, ga kuma fannin mace mai farin jini, mu da yaranmu, girke-girke, kasuwancinmu a yau da sauransu. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa da mu a shirin Tozali a Yau, wacce ke zuwa muku daga Tozali TV.
Idon ku a ko'ina.
To masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, cikin shirin namu a yau dai muna tare da Hajiya Hajara Buhari, wacce ita ce mamallakiyar wannan ƙungiya ta Escape Initiative, wadda kuma za mu ji wato me wannan ƙungiya ya ƙunsa. Tukunna ma dai bari mu fara da ita wato shugabar kanta. Assalamu alaikum. To barkanki da kasancewa a shirinmu.
Thank you.
To masha Allah, da farko dai za mu so ki gabatar mana da kanki, mu san wace ce Hajara Buhari.
Sunana Hajara Abubakar Buhari, ni ce founder in Escape da Haya Reusable Pads. Escape Initiative organization ne da muka yi founding saboda taimaka ma 'yan mata wurin samun abin da za su yi amfani da shi na al'ada na tsawon wani lokaci. Akan a ce every month sai yarinya ta dinga neman pad ɗin da za ta yi, don ba kowa ba ne zai iya siyan pad duk kowane wata. To shi yasa muka ce to bari mu kawo Escape Initiative domin taimaka ma irin waɗannan 'yan matan da tallafin zuwa makaranta da ba tare da sai sun dinga tunanin, okay, wannan watan ya zo ba pad ɗina ƙila na siya wancan watan, ba lallai ya kai ni wannan ba. So shi kuma Haya shi yasa muka kawo shi. Haya Reusable Pads su ne ke producing pads ɗin har na tsawon shekara ɗaya za ki yi amfani da shi, ko ita za ta yi amfani da shi shekara ɗaya, shekara 2. So ta dalilin haka ne ya sa muka gano Escape da Haya Reusable Pads. So Escape tana siyan pads ɗin ne ta wurin Haya domin ta iya raba ma 'yan matan a ƙauyuka da garuruwa wanda ba za su iya dinga siya duk wata.
Masha Allah. To a kamar yadda kika faɗa, menene yasa kika kafa shi wannan Escape ɗin? Kin kasance likita ne ko kuma wani abu, ko kin ɗan samu wani abu ne da ya ɗan shafe a rayuwa shi yasa har kika je ki kawo wa mata wannan tallafi?
Okay, so abin da ya faru, dama tun ina ƙarama dama ina jin labarin akwai pad ɗin da ake amfani da shi ana wankewa, amma ban taɓa gani ba. So ko da na zo na girma, sai mai aiki na take ce mun irin halin rayuwa ba za su iya duk wata tana siya ba, 'ya'yanta biyar mata, tana yana cikin ɗaya daga cikin wahalhalun da take facing every month. Okay, shin za ta siya ma kanta ne ko za ta siya ma 'yan matanta, ko abincin da za su siya ne a gida? So irin wa'innan abubuwan ne yasa nake cewa to ni kam da ina ƙarama na taɓa jin labarin irin wa'innan abubuwa, why not in ɗan yi findings a kai in ga ta ya zan iya taimaka mata da kuma sauran mata masu irin wannan matsalolin irin ta. To ta nan ne na fara yin bincike har na zo na gano kamfanonin da ke producing ɗinsu, muka zo muka fara partnering da su, muka zo muka fara siyarwa mu kanmu. To ta dalilin haka ne alhamdulillah sai muka zo muka fara raba ma 'yan mata, kuma alhamdulillah yanzu.
Masha Allah. To a ganin ki yaya wannan matsala take shafar ilimin 'ya'ya mata da rayuwarsu gaba ɗaya?
Yanda nake cewa, akwai 'yan mata da yawa da ba lallai duk wata suna iya siyan Pad ɗin da ake yarwa shi ne disposable pad kenan. Wata ta samu wannan watan, ba lallai next month ta samu ba. Kuma mai aiki na da nake baki labari, kin ga 'ya'yanta biyar, ba lallai kowane wata za ta iya siya ma kanta da su ba. So shi yasa sai muka ga to shi wannan za a iya wankewa a cigaba da amfani da shi na tsawon shekara 1, shekara 2. So kin ga muna raba musu su kuma kin ga zai taimaka musu na su je makaranta hankalin yarinya kwance, in dai za ta kula da shi yanda ya kamata. Kin ga hankalin ta kwance na tsawon shekara 1 ko shekara 2, ba sai ta dinga zuwa duk wata tana siyan pad ba.
Masha Allah, to kafin ki je ga wannan batu, kin yi magana da likitoci ne sabila da kin san kamar yadda kika faɗa in za ta na tsaftacewa. Wane gudumawa kika samu daga wurin likitoci, ko kuma ke ma kina da wani harka ne na hanyar kiwon lafiya shi yasa har kika ga abin zai iya fitowa kuma ba tare da kowace ƴa mace ta samu matsala ba?
Okay, so ni dai ba likita ba ce. Amma kuma a cikin team ɗina muna da likitoci, muna da nurses, kuma muna tafiya da su cikin duk inda za mu. So in kamar muna da outreach wani guri, za mu je da likita da nurse saboda su dinga ƙara faɗakarwa. Kuma lokacin da kin tuna na ce miki ai mun je mun yi findings kafin muka fara rabawa. Mun samu likitoci da mutane na fannin lafiya, muka tattambaye su shawarwari kafin finally muka fito da final product ɗin da za mu iya rabawa. Don ni kaina sai da na yi amfani da shi. Saboda in ga okay, na yi amfani da shi na wurin wata 7 don in tabbatar cewa in na ce miki wannan abu zai yi kaza, hakan zai yi, ba wai labari ne aka bani ba. So sai a nan ne muka gano shin wani abu ne kowane gida, despite kana da kuɗi baka da kuɗi, kana da shi a gidanka kuma yana kashe cututtuka. Sai muka gano gishiri. Gishiri yana kashe ƙwayoyin cuta, za a ce da abin da za ka yi ka sanitize abu da gishiri. So muna ba mutane shawarar cewa idan mun baka ka gama wankewa, ka sa gishiri wurin ɗauraya. So ba wai kawai muna zuwa mu ba yarinya pad ne a makaranta ba gashi, a'a, za mu je da likitoci da nurses da kuma malamai na ga shawarar yadda za su zo har da faɗakarwar yadda za su amfani da shi muke yi.
Masha Allah. To akwai iyaye da al'ummar da har yanzu ba sa son a tattauna batun al'ada, ta yaya kuke wayar da kai ba tare da wato karya al'adar jama'a ba?
So muna zuwa makarantu da muke zuwa makarantu da unguwanni da ƙauyuka da muke zuwa mu raba abubuwan nan tare da malamai da likitoci da nurses. So kuma muna yin maganar mu ne ta hanya mai nuna ladabi da kuma understanding na al'adar gurin. Ba wai kawai muna zuwa ba don kawai bature ya ce ko kaza ya ce kawai shi kenan, a'a, za mu gaya musu ta fannin addinin musulunci, ta fannin shi bature ga yadda za a yi amfani da shi, kuma sa'annan muna nuna musu cewa da wayarwa da kai cewa irin a hankali a hankali abin lafiya lau. So ba wai kawai za mu je okay no ku yi amfani da haka ko.
Eh, wani irin dabara kuke amfani da shi?
Yadda na ce ta islamiyya, kin gane, saboda malamin da muke zuwa da shi.
Ok, har da malami kuke ɗauka,
Zai nuna, har da malami muke zuwa da shi. So za su musu maganan cewa okay, a musulunci ga yadda ya kamata a yi kaza. Shi kuma likita da muke zuwa da shi, shi ma zai nuna musu ga yadda za a yi da
Da abu.
So kuma dai a hankali dai maganar mu ba wai muna zuwa da rashin kunya ba ko wani, a'a. Inda ya kamata za mu yi musu magana kuma mu ɗauka nasu su ma sa'annan mu yi fahimta.
Kuma ana samun nasara?
Alhamdulillah, alhamdulillah, dan da yawa iyaye da kuma su kansu masu unguwanni sun nuna mana sun ji daɗin yadda muke faɗakarwa da kuma yadda abun yake tafiyarwa a unguwanni.
Masha Allah. To menene bambancin tsakanin shi reusable pad da wato na amfani sau ɗaya?
So shi disposable pads amfani sau ɗaya ne, da an yi an gama an yar. Shi kuma reusable za ka wanke. In ka wanke za ka sa gishiri wurin ruwan ɗauraya, ka ɗauraye shi da kyau, sa'annan ka busar da shi a rana. In ya bushe kuma za ka yanke ka ajiye, sai kuma wani watan ya zo, haka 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 har tsawon shekara 1 ko shekara 2 da kake so. In fact ma na zo da su masu wannan suna son a nuna musu.
Za mu so mu gani.
So wannan shi ne pad ɗin. Ga pad ɗin nan, shi ne cikin inda zai zo contact da jikin ka, nan shi ne bayan. Sai kuma a tsakiyan shi ne aka, in kin lura a nan za ki ga akwai yadda aka ɗinka. So a tsakiyan akwai abin da shi ke riƙe jinin na al'ada. So in an gama, yarinya za ta wanke abinta da sabulun wanka, ba wai omo ko na, saboda wa'innan suna da ƙarfi. So in ta gama za ta shanya a wannan, in ya bushe sai kawai ta rufe.
Kuma ta yaya ake tabbatar da cikin ya wanku?
Ruwan ɗaurayan zai koma fari. So in dai bai wanku ba, zai dinga kalan zai zama red saboda wannan ɗin, amma in ya wanku za ki ga lafiya lau insha Allah. So kawai za ki rufe shi haka, kin gama wanda ma zai ce pad ne kika ɗauka a jaka. Sai kuma yana zuwa da jaka haka saboda ajewa. So za ki saka abinki haka ki ajiye shi kenan. Ai zai ce pad ne a ciki.
Masha Allah. To wasu na ganin shi reusable pad ba su da tsafta, menene gaskiyar magana?
Yana da tsafta in dai mutum ya bi sharaɗin da aka gaya mishi. Yadda na ce, za a wanke shi, za a sa gishiri wurin ɗauraya domin kashe cututtuka, sannan za a busar da shi a cikin rana. In dai ba wai an je an sa shi cikin gurin da babu rana ba, kin ga kaya dai wanda aka saba a rana ba yana zama damp, kuma bacteria da sauran abubuwa za su wani, amma cikin rana an busar da shi, an ninke, an aje, hankali kwance. So in dai ka bi ƙa'idojin da muka baka na amfani da shi, lafiya lau.
To amma kuma akwai wasu wanda za ki ga sau da yawa ba su cika so ma guda ɗaya ya jima a jikinsu ba. Suna zuwa, alal misali mutum yana zuwa fitsari zai nemi ya canja. To in har irin wannan ɗin ne shi, yaya ake amfani da shi?
So in kin gani ba, jakanmu normal pad za ki ga yana zuwa da guda takwas ko guda bakwai a cikin kowane jaka. So in kin lura, namu yana zuwa da guda huɗu ko guda biyar a cikin jaka ɗaya. So an samu mutum mai irin wannan halin zai iya canzawa. Kuma za ki yi amfani da shi yadda za ki yi amfani da normal pad. In ya cika, za ki ji a jikinki, ki je ki cire, ki maida a cikin jakanki, sai kin isa gida. So ba wai an baki ƙwara ɗaya ba ne ko ƙwara biyu da har za ki ce ya dame ki ko wani abu, a'a, kina da options ɗin canzawa.
Kuma shi in har ya cika baya zuba kamar irin shi wanda sau da yawa wasu za ka ga, musamman kamfanonin da ba su da kyau sosai, za ki ga in ya cika ma yana zuba har ya ɓata mutum.
No, ba zai zuba ba saboda bayan nan leda ne. Kin ji? Leda ne. So ba zai ɓata miki ba. Da a ce ba leda ne muka saka ba, shine zai iya ɓata ma mutum jiki. Amma wannan yadda kika san disposable ɗin haka yake. Kawai bambanci, wancan za a yar, wannan kuma za a wanke a sake sakawa. Shi ne bambancin su.
Masha Allah. To ta yaya ake amfani da reusable pads yadda ya kamata, kuma tsawon wane lokaci yake ɗaurewa?
So ana iya amfani da reusable pads tsawon shekara 2.
Tsawon shekara
Tsawon shekara 2.
In ya shekara 2 dole ka canza.
Dole ka canza saboda ai kaya ne, kin san cotton yana da nashi lifespan. So kuma we are making this with cotton. So tsawon shekara 2 ne, in kuma mutum ya ga yana da hali ko kuma zai iya zuwa gurin bayan duk shekara. Sai ka zo sai a ƙara baka wani. Insha Allah.
Masha Allah, to ya ake, kin san shi wancan yana da gum da yake kamawa.
In an saka shi.
Yawwa, shi kuma wannan yaya yake kenan?
Ita yana na ce wannan is made like the other one. So shi wancan yana da wings a bayan shi da za a wani. So shi yasa muka saka wannan maɓallin. So idan ka saka maɓallin zai riƙe shi akan jikin yanda ba zai dinga motsi ba.
maɓallin ba wai
So kin ga lafiya lau ya zauna. So maimakon gum, saboda ana wankewa gum fa kin ga ai aka wanke zai fita. So shi sa muka saka wannan maɓallin don ya riƙe abun a guri kada ya dinga motsi ko wani abu.
Masha Allah. To wane irin tasiri kuka gani bayan gudanar da shirye-shiryenku a makarantu da al'umma?
Alhamdulillah, gaskiya wurare da yawa da muka je da 'yan matan sun nuna mana cewa wannan matsalar na in pad ɗinsu ya ƙare na yarwa ɗin, ba lallai su samu kuɗi na su siya wani ba, ko kuma dole su samu other ways ɗin da za su dinga ko da like yadi ko kaya ko wani abu. To tunda muka fara ba su wannan, kwanciyar hankalin da suka samu na tsawon shekara suna da abin da za su yi amfani da shi ya kwantar musu da hankalin da za su iya zuwa makaranta. So yarinya hankalin ta kwance, duk wata ba dole sai ta je ta nemi pad ba domin tana da shi in dai ta kula da shi yadda ya kamata. So ko a ta nan mun samu 'yan mata da yawa da suka kira mu suka gaya mana cewa alhamdulillah yanzu hankalin su kwance kuma suna zuwa makaranta.
Masha Allah. Akwai wani labarin wata yarinya ko wata al'umma da ta taɓa zuciyarki sakamakon aikin da kike yi?
Eh, akwai labarin ne da farko da na bayar na mai aiki ta ɗin nan. Kin ga 'ya'yanta uku a cikin wa'innan suna zuwa school. So alhamdulillah ta samu tallafin mutane irin na scholarship, yaranta suna zuwa. So ta nuna min da saboda wannan ɗin da days da yaran ke zuwa missing school saboda periods ɗinsu.
Kin gane? So amma tun da muka ba su ɗin, hankalin su ya kwanta, lafiya lau, suna da abin da za su yi amfani da shi. So ko wannan irin ya nuna mu, alhamdulillah, I'm trying to make a change a period poverty, and even with them na san like na ƙara wani abu.
Masha Allah, to irin ɗan garuruwa da kika leƙa ko ƙauyuka fa?
Eh to, we get feedback daga wurin wasu, amma ko su ɗin sun nuna mana cewa yanzu ba su da matsalar tunanin duk wata sai sun siya pad. So kin ga wannan matsalar shi ne dama duk wata sai an siya, it's a problem of za a ci abinci ko kuma saboda yawan irin gidajen wasu, ba duka ba ne, amma wannan ya kwantar ma yaran hankalin cewa duk wata ina da abin da ko da al'ada na ya zo ban da fargaban sai na je na fara nema. Ina da shi a gida, na tsaftace shi yadda ya kamata, na yi komai, na adana shi yadda ya kamata, so hankali na kwance na ko da ya zo a wani wata ba wani fargaban okay, ya zan yi, ya zan yi. So kin ga ko shi ɗin, alhamdulillah, a lot of them sun kira mu sun sanar da mu haka.
Masha Allah. To wasu makarantu za ki ga ba a ma cika yi wa yaran lecture akan shi al'adan kanshi ba. Shin in kun je kuna farawa da wannan ne kan ku introducing pad, ko kuma kawai kuna fara abin ne kawai iya akan introducing shi wannan?
Oh no, in kin tuna na ce muna zuwa da malamai na islamiyya da na boko, sa'annan kuma muna zuwa da likita da kuma nurse. So a farko muna musu faɗakarwa ne akan menene shi al'ada, menene shi, ya yake, wane shekara yarinya take fara al'ada, ya za ta yi in ya zo, shin wani matsaltsalu ne mata ke facing akai, irin su cramps da mene, sa'an nan sai mu gabatar musu da shi. So ba wai kai tsaye muna zuwa mu ce miki ga pad, ga kaza ba, a'a, kuma sa'an nan za mu gaya miki ga yadda za ki amfani da shi yadda ya kamata.
Masha Allah, to ya kuke yi da kuma yara wanda za su muku ƙorafin cewa suna zuba sosai, saboda yawancin matan ma kowacce da yanayin.
Okay, so pads ɗin kala uku ne. Akwai wannan, akwai wanda ya fi wannan, akwai kuma wanda ya ƙara fin wannan. So it depends, kin ga kamar normal pad akwai normal flow, heavy flow. So muna da shi in different wannan. So kawai dai yau ban zo da irin sauran ba, amma muna da su. So depending on kalan da yarinya take amfani da shi, za mu iya bata.
Ga matan da suka haihu fa?
Shi ma lafiya lau. Kusan like you said, flow daban-daban ne. So in kina da irin wannan matsalar kuma, in muka je ranar muna da irin shi, lafiya lau za mu baki. In kuma wannan ne muke da shi, za mu gaya miki, kina iya canzawa akai akai. Dan in dai kin busar da wannan ƙasar rana, awa 1 yake ɗauka ya bushe. In kin wanke shi kuma kin matse shi yadda ya kamata, cikin awa 1 in Allah ya yarda ya bushe. So kin ga ba wai yana daɗewa ba ne a rana, balle har a ce okay, an zo an gama da duka kuma an zuba a
Ba a ga wannan ba. Shi ma kuma haka wanda kuke ce shi ma wanda ya fi wannan?
Yes, duk irin su.
Duk awa 1 suna bushewa.
Yawancin su awa 1. In dai rana ɗin ya fito kuma kin wanke kuma kin matse shi yadda ya kamata. Ba wai kawai kin wanke jiƙa-jiƙa kin shanya ba, kin ga it will take a longer time ya bushe.
Sosai ma kam. To, wani irin tasiri kuka gani bayan gudanar da shirye-shiryen ku makarantu?
Gaskiya, apart from na ba da pad ɗin, shi kan shi, mun faɗakar da yara akan menene shi kan shi al'ada. Akwai kunya. Zan Muna da kunya na mama ko ɗiyanta ta fara, za ta mata faɗakarwa yadda ya kamata yarinya ta gane shi menene shi kanshi al'ada da har muke zuwa.
Sosai.
Alhamdulillahi, tafiyar mu da malaman nan da muke na boko da na islamiyya da kuma su kansu na fannin lafiya ya ƙara wayar da kan 'yan matan nan, har ma suna zuwa gida su ma su ƙara faɗakar da mutanen su na gida.
Masha Allah. To ai kamar yadda kika ce kuna zuwa makarantu, asibitoci, musamman wurin masu haihuwa fa?
Ba mu kai ga zuwa wannan ba tukunna, amma in dai muka je makaranta kuma yarinya ta kace mana ko mamanta ta fara, muna bayarwa. Dan wasu da yawa su ce to ba a ba ƙanwata ba ko yayata. So in dai mun je da shi da yawa muna bayarwa. So wannan kuma it's something da nake ganin ya kamata mu next. So in Allah ya yarda muna kallon zuwa asibitoci da su domin shi ma mu ga.
Masha Allah. Menene manyan ƙalubale da kuke fuskanta a matsayin ƙungiya mai zaman kanta, wato NGO?
So just like every other NGO, shi ne kuɗi. Yanzu komai na duniyar nan kuɗi ke juya shi. So alhamdulillah, yanzu dai duk da tun da muka fara da namu kuɗin ne muke amfani, muna ganin da za mu fara taimaka ma mutane kafin, amma dai kowane NGO na san matsalar shi ne kuɗi. And alhamdulillah, mutane na sun fara ganin abubuwan da muke yi, an sun fara taimakawa, but wannan dai shi ne in big capital letter, So in dai Muka samu wanda za su zo su yi partnering da mu ko su kawo nasu tallafin domin a ƙara zuwa wasu wuraren.
kuɗi matsalar. To shi wannan, kamar yadda kike faɗa, ke kike yi da kanki ko kuma shi ma
Ba ni nake producing ɗin shi da kaina ba. Akwai wurin da muka samu suna yi mana. Specification ɗinmu ne, saboda like I said, sai da muka yi amfani da shi farko muka dinga ba su feedback na yadda za a ci gaba da gyara, a ita gyara, a ita gyara, har muka zo ga shi wannan ɗin da muka fara rabawa. So akwai kamfanin da ke mana, sai muke ansa daga gurin su ta Haya. So kin tuna na ce miki akwai Haya, akwai Escape. So shi Escape shine NGO ɗin da ke rabawa. Shi kuma Haya Reusable Pads su ne kamfanin da za ka siya daga gurin su.
Shi na business ne kenan.
Shi ne na business.
To ya yake tafiya shi Haya ɗin?
Haya, Escape tana siya daga gurin shi ne domin ta raba. Kuma sa'an ta Haya muna saida ma sauran ƙungiyoyi da misali kila ba sa son su fita Escape su yi, so za su iya siya su ma su raba ma kansu. In fact, kin ga we have wani wanda muka yi da wannan, kin ga su ma sun siya nasu, mun musu. Akwai, sorry, kin ga na wani shi ma da muka yi, shi ma kin ga it's a different wannan. Akwai wannan shi ma kin gani mun musu nasu su ma, ga kuma na ɗaya. So kin gani, so duk wanda ya siya za mu canza mai sunan tuna shi so that it feels like a personal abu, irin naka ne kai, amma dai daga
Eh, na gane. Kenan kina nufin yanzu alal misali ƙungiya masu tallafawa mata in suna buƙatan su tallafa da irin wannan, kamar yanzu a'a wata matar gwamna haka tana buƙatan ta tallafa wa mata ta wajen al'ada, za su iya yi wa Haya magana, Haya sai ta yi da sunanta da komai a miƙa mata a tallafa.
Yauwa, haka. So it becomes personalized to nata ne kawai. So Haya tana yin haka. So Haya ke, ba mu ne ke producing ba, amma kuma ta Haya za ka iya samu.
Masha Allah, to shaguna fa da kasuwanni sun fara shiga ko kuma?
Mun fara maganganu da wasu, mun fara magana da su akan yadda za mu ga mun tura, amma kin san komai a hankali a hankali ne everything, tunda ba mu daɗe da farawa ba. So shi ma dai abin da muke son mu su, in akwai wani wanda yake tunanin yana son ya ɗauki kayan nan namu, alhamdulillah, we are more open to doing that.
Kun yi rajista, kun yi komai?
Komai da komai. Komai da komai, mun registering da CAC, muna da duka documents ɗin.
Eh, ko da yanzu alal misali wani supermarket ta karɓa, ba za a ce ai wannan ba a tantance shi a Najeriya ba.
A'a, lafiya lau. Muna da duka documentation. Sai kin san one of the things da shawarwarin ni da aka fara bani da zan fara shine in tabbata duka takarduna ina da su. Dan kada a zo a samu matsala. So kuma alhamdulillah duka ina da su. So ko gobe wani ya zo yana son ya ga takardar wani abu, ina da shi.
Ya batun ƙalubale kuma ga wasu kamfanoni da suke yin su nasu disposable ne?
Su disposable, kin san ya zan ce, ba kowa bane ma is open to reusable pad. Shi yasa reusable pad ɗin is not for everybody. So ba wai muna zuwa mu ce wa mutane ba ka bar disposable ka yi amfani da wannan, a'a. In kana son wannan ka yi, in kana son wancan ka yi. So ba wai muna, we are not after companies ɗin da cewa su
Eh, amma ai na san dole za ku ɗan samu ƙalubale, za su ga kamar kuna son kashe musu kasuwa ne. Ya kuke tackling wannan?
Eh to, so far dai ba mun fito, like I said, ba wai mun fito mun ce kaza company is bad for you ba ko disposable pad is bad for you ba saboda wannan is more organic. A'a. So gaskiya so far none, but I don't know, kila nan gaba. Alhamdulillah.
Masha Allah. To ta yaya mutane ko kamfanoni za su iya tallafawa ayyukan Escape Initiative?
Akwai da yawa a cikin kaina.
To muna so mu ji su gaba.
I believe there are like a thousand and one ways, but na farko dai kin san da kika tambaye ni me babban matsalar ƙungiya mai zaman kanta, na ce kuɗi. So I believe like companies da yawa za su iya kawo kuɗi domin su tallafa mana mu ƙara girman production ɗin. Because akwai mutane da yawa da ke so, but due to limited funds ɗin da na ce dama mu ne ke using kuɗin mu yanzu. So wannan yana limiting ɗinmu na su inda za mu iya zuwa. So banda kuɗi, za su iya zuwa su collaboration ko partnership da mu domin mu ƙara shi ma dai still production ɗinmu. Sai kuma za su iya yaɗa mana like abubuwan da muke yi, su ƙara turawa inda mutane su samu su ga gani.
Masha Allah. A matsayin ki na mace mai jagoranci, wani saƙo kike da shi ga matan Arewa masu son fara aikin alheri?
So na farko dai, in dai kina da idea, kada wai ki jira ki ce wai sai kina da komai sa'annan za ki fara. I believe ƙaramin idea ɗin da kike da shi, da ko da ɗan kuɗi ne, ko kuma ba ki da kuɗin farawa amma kina da mutanen da suka yarda da ke, it's ya zan ce, za ki iya farawa a haka. Kawai kina da in dai you believe you can, kawai no matter how little resources ɗinki yake, kawai ki fara. Allah zai miki. Dan ko ni lokacin da na fara Escape ɗin nan, na farko ban ma yi tunanin mutane da yawa za su yarda da abin da nake yi ba, because I was like, waye ma zai yarda ya amfani da reusable pads? Kin gane? Ɗaya kenan. And then kuma na ga, okay, su target audience ɗina ma da na so in fara da su, shin suna da yawa, zan iya yi musu? Amma mai gida na was like, kar ki damu, kawai ki fara. Allah ne ya sa kika samu idea ɗin, kuma Allah zai miki. So ina son in ce musu, in dai har kina da idea ɗin, kar ki jira wai sai kin haɗa komai da komai da komai da kike so. A'a, dan kaɗan ɗin da kike da shi, ki fara da shi, kuma ki sa a zuciyarki cewa Allah zai taimaka miki ki abin da kike so ki, insha Allah.
Masha Allah. To baya ga shi wannan Escape ɗin, akwai wani sana'a da kike yi a gefe ko kuma aiki?
So banda Escape da Haya, like I said, Escape is the NGO part da yake taimakawa wurin faɗa da period poverty by giving reusable pads. Shi kuma Haya, yadda na ce, muna sai da shi reusable pads da za a yi amfani da shi. Sai kuma akwai wani da muke kira Jabari, shi kuma na maza ne. Muna taimaka musu da scholarships, muna taimaka ma maza da koyon aikin hannu. Za mu biya musu kamar scholarship ne muke, amma it's not fully funded, saboda one thing da na lura shi ne mutanenmu, ba wai arewa ba kawai, kawai da mutane in general, like human beings, bari in using wannan word ɗin, shi ne in dai ka bashi abu kyauta, ba lallai ya, ya zan ce word ɗin nan, ba lallai ya yi tattalin abun ba. So muna yin kamar 80% scholarship, kai kuma ka kawo 20% domin mu taimaka, don a lot of people suna son su yi abu, amma kuma wannan ɗan ƙaramin kuɗin nan da zai taimaka musu ne ba su da shi. So Jabari, which is brave, is all about taimaka ma maza da muna iya cewa ma mata na tallafin, okay, kina son ki je ki koyi maybe makeup ko kuma ɗinki ko wani abu, za ki iya zuwa gurin mu, za mu ga yadda za mu taimaka miki na wani lokaci ki yi. Sai in kin gama, ba wai kawai kin tafi ba ne, a'a, za mu samu yadda za ki kila ki fara biyan mu a hankali a hankali, ko kuma mu ɗauko wasu mu haɗa da ke, sai ki zama kamar mentor, kina koya musu su ma har su zo su iya. To ta haka ne kin ga za a ci gaba da taimaka wa mutane. Meanwhile, like I said, kawai scholarship ne dai, but not fully funded.
So, iya kawai akan sana'a kuke taimaka maza ko da
Sana'a, makaranta, ya makaranta su islamiyya, in dai kana dai son ka yi abu na ci gaba da kai, ba wai makaranta da islamiyya da sana'a hannu, in dai abin zai kawo ci gaba gare ka ko kuma al'umma, kuma kana tunanin abu ne, ka zo gurin mu. In Allah ya yarda za mu ga yadda za mu taimaka. Kuma like I said, it's not fully free. So kai ma muna son mu ga kai ma naka commitment ɗin.
Ka ɗan yi hoɓɓasa a
Yawwa, ka yi naka, kai ma ka nuna mana, eh, ina son in yi kaza, ba wai kawai ka zo kake ku ba wani dan Allah ina son, a'a, me naka taimakon da kake son ka yi ma kanka kafin mu ma mu taimaka maka. Kuma yadda muka ce, in ka gama za mu haɗa ka da wasu su ma ka yi musu tallafi yadda za a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba.
To a yanzu haka mutum nawa kuka samu ta Jabari kuka tallafa ma?
Jabari just started, so so far zan iya cewa ba mu da yi da yawa ba, amma dai it's an idea in the pipeline. So alhamdulillah, in akwai mutane da suke da irin wannan, they can come to us, mu ga yadda za mu ci gaba da taimakawa, mu ga mun gina Jabari ya kai inda ya kamata, insha Allah.
Masha Allah, to Allah ya tabbatar. Baya ga shi, ba kya wani kasuwanci ko sana'a kuma a gefe?
No, right now nothing, but I'm open to whatever. Dan zan iya ce miki ko sana'o'in da na in my life suna da yawa, but wa'annan dai, I believe in kana da abubuwa da yawa zai rarraba maka kai. So kuma wa'annan gaskiya I feel suna da potential na su girma su zama wani abu. Dan nan da shekara 5 ko 10 ina son in dawo in ce kai, mun samu mun kai haka.
Haka.
So amma in na zo na rarraba kaina, ina can yau, ina can kai yau, ina can, sa kawai na tsaya a shi NGO ɗin da Jabari da kuma Haya. So for now dai gaskiya su kaɗai nake yi, insha Allah.
To masha Allah, bari mu je hutu rabin lokaci. Masu kallon mu, za mu je hutu rabin lokaci a cikin shirin namu, idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu.
Najeriya, daga arewa zuwa kudancin Najeriya, har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin Matan Arewa, inda muke tare da wato mamallakiyar Haya Initiative, wacce ta kasance tana tallafawa mata wajen amfani da abun al'ada wadda ba sai ka yasar ba, wanke shi kawai za ka yi ka ci gaba da amfani da shi. Wannan ƙungiya nata shi ne amfanin shi. To, barkanmu da dawowa. Masha Allah. To, shin akwai wasu ƙauyuka ko yankuna da kuka fi mayar da hankali a kansu?
For now gaskiya, like I said, we are just starting. So muna nan dai muna ta binciken mu akan don mu samu mu san ina da ina da ina za su fi amfana da tallafin nan da muke samu na mutane. So amma dai for now kin ga mun je Katsina, mun je Kaduna, kuma mun je Abuja shi ma. So ƙila next muna kallon mu je Kano, mu je Adamawa, mu je Yola, mu je Maiduguri da sauransu. Kuma kin ga shi wannan product da muke bayarwa yana buƙatar ruwa. So shi ma it's something that
Ruwa mai tsafta kenan.
Ruwa mai tsafta domin wankewa. Ba zai yiwu mu je inda babu ruwa ba mu ba su abin nan, ta ya za su yi amfani da shi? Kin gane? So shi yasa muna bincike mu ga, okay, areas ɗin nan da za mu je tallafin nan suna da abin da za su yi amfani da shi domin samun best wannan daga shi.
Akwai wasu ƙauyuka da za ki ga ruwan da ake nuna suna sha a ido ma baya kalluwa. To, ya kike tunanin gaba za ku nemi yadda za a yi a magance wannan?
So yanzu kin ga, kin san ɗazu kin tambaye ni sana'a. Na ce miki babu, amma akwai wani dai ƙaramin abu dai da nake yi, like every Fridays ina zuwa like ƙauyuka ko garuruwa ko kuma unguwar da nake, ina raba ma masallatai da gidaje ruwa. So muna siyan kurar ruwa 1,000, za ki ga jarkani guda 10 a ciki, muna zuwa gidaje da ba su da ruwa mu rarraba musu. So nan gaba wannan project ɗin, like so far dai it's just something I do on the side. So far nan gaba in Allah ya yarda ina son in ga yadda zan yi partnering da mutane da ke kai boreholes da rijiyoyi da waye garuruwa, so that in ko da ba don wai pad ɗin ba ma, muna son mu ga mun kai musu ruwa. So in Allah ya yarda, maybe when that time comes, za mu iya kai musu ruwa kuma mu kai ma 'yan matan garin da iyaye mata tallafin pad ɗin, domin su ma na san ƙila suna facing irin wannan problems. So yes.
Masha Allah. To, wane irin martani kuke samu daga malamai da shugabannin al'umma bayan shirye-shiryen wayar da kai da kuke yi?
Gaskiya sun ce mana alhamdulillahi, yanda na ce ba kowa ba ne duk wata zai iya siyan disposable pad ba. Saboda yanda na ce wasu gidajen saboda like kuɗi wannan ne. So sun nuna mana alhamdulillahi yanzu abun mu can be used for 2 years, like I said, ko one year. So at least ya cire ma iyayen ko iyali like na duk wata sai an siya. So kowannen kin ga dai an rage musu wani abu daga cikin abubuwan da duk wata sai an yi na cefane ko wayannan. So alhamdulillahi ko su iyaye maza sun nuna godiyarsu a gare mu da kin ga mun taimaka musu.
To, a ganin ki, a yadda kika ce kin yi bincike kuma kin zauna sosai kin yi wannan akan abun, ta yaya rashin wadataccen kayan amfani na al'ada ke shafar lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma ƙwarin gwiwar yara mata?
Shi ƙwarin gwiwa zan ce a lot of them that ba su da disposable pads, kin ga ƙila su wasu, ban ce duka ba, amma har yanzu akwai mutane da ke amfani da tsummuna.
Wurin yin period, kin ga dan ba a samu aka siya wancan ba za a yi. To shi wannan kin ga zai leading to stain da sauransu. So kin ga zai affecting self esteem ɗin yarinya. Za ki ga ba ta ma son ta je can ko can saboda ta san in ta motsa jikinta da yawa abin da zai iya sa ta samu wannan. So shi wannan ɗin nan da muka ba su, kin ga ya cire ma yarinya na okay za ta yi soiling kanta, za ta ɓata kayanta, saboda yadda muka yi su, kin tuna na ce miki exactly yadda ake normal disposable one, haka shi wannan ɗin yake. So ko ta wannan self esteem, yarinya ta san yanzu alhamdulillah duk wata ba wai sai ta fara zuwa tana neman wani tsumma ko wani abu da za ta yi amfani da shi ba, ga wannan. So na self esteem ɗin gaskiya alhamdulillah I believe mun boosting ɗin shi. Ɗayan kuma muna da muna bincike a kai.
Na lafiyar ƙwaƙwalwa.
Na Lafiyar ƙwaƙwalwa.
Masha Allah. Akwai wasu kurakurai ko jita-jita da mutane ke yi game da al'ada da kuke son gyarawa?
So na farko dai kin ga al'ada on its own faces a lot of stigma, because ko a India, sorry, in digressing, za ki ga a fina-finan da muke kallo, za ki ga an nuna mace tana al'ada, an ba ta wani ɗaki a waje wai ta je ta kwana har sai ta gama period, ba za ta iya girka abinci ba.
Ai, India suna nan kamar Najeriya.
So ko mu ɗin na san har yanzu ba za a rasa irin wa'annan wurin ba. So muna nuna wa mutane in general, da maza da matan gaba ɗaya, cewa wannan abu Allah ne ya halicce shi, cewa kowace mace idan ta kai wani certain shekaru dole ta fara. So wannan ba wai datti ba ne ko wai a ce wani abu yana damunta shi yasa, a'a, in dai kina yarinya in Allah ya yarda zaki wannan al'ada. So muna son mu wayar ma mutane da kai cewa Allah da ya halicce shi ya san ba datti ba ne. It's a stage da kowace yarinya za ta yi. So muna son mu wayar da kansu cewa period ba datti ba ne ba, abu ne da kowa zai yi Allah ya yarda, kuma wai a daina ganin shi ana ƙyamar mutum wai dan yana period. Za a ƙyamaci mutum in mai datti ne. Ki zo kina period ba ki kula da kanki ba, ba za ki iya siyan disposable ba, kin zo kin siya wannan ba ki kula da shi yadda ya kamata ba, kin san period yana da wani ƙarni, ki zo kina cikin mutane kina ƙarni ko jikinki, eh, za a ƙyamace ki. Amma akwai mata da yawa kuma da za su zo suna period ba ki ma san suna yi ba. So in ba wai ni ko in ce mutum yana anyhow anyhow ba, me yasa za a ƙyamace shi? So we are also trying to see yanda za mu nuna musu cewa period ba abun a guje shi ba ne ba, kuma ba wani abun datti ba ne ba, Allah ne ya halicci mutum ne period.
Masha Allah. To a matsayinki na mai fafutukar kare lafiyar 'ya'ya mata, me kike ganin ya kamata makarantu su yi domin tallafa musu?
Ina ga na farko su yi kamar yadda ake kowane school akwai social studies, akwai health education da waye. Ina son cikin curriculum ɗin a gano yadda za a wayar da kan both mata da maza kan me period. Akwai yadda za a yi gudanar da shi subject ɗin ba tare da an yi shi ne da make people feel wani kala ba. So I believe makarantu za su iya farawa ta nan su nuna ma 'yan mata cewa period abu ne dai da once ka kai wani shekaru dole ka fara. So I believe wannan tallafin ko ta shi aka fara, kuma sa'an nan su ma malaman islamiyya wanda kin ga community yawa, su ma su ƙara nuna ma iyaye mata da su kansu 'yan matan cewa wannan abu Allah ne ya halicce shi, kawai ka kula da kanka yadda ya kamata, ka bi ƙa'idoji da wannan da ya kamata yadda ya kamata.
Shi dama already ana To a matsayinki na wacce take wannan fafutukar, shin kina ganin 'ya mace daga shekara 7 ya kamata a fara sanar da ita ko kuma?
Eh, I believe you should start early. Ko jiya ne ko shekaran jiya, kin ga ina da yara biyu maza. And yana ganin pads ɗin nan around a gida. Na farko it's around 6 years and he's like, "Mommy, wai meye wannan abu?" And I had to find a way, kin gane, ilmantar da shi cewa abu ne da kowace yarinya in ta kai wani stage a rayuwanta dole ta fara amfani da shi. Kin ga ba wai na fito na ce mai akwai period ko a'a. Na dai gaya mai cewa a wani stage. Har yake tambaya na, "To ke ma kin fara amfani da shi?" Na ce mai eh, saboda ni I'm no longer a baby. I use it. So kin ga at least a age appropriate na sanar da shi. So ko da daga primary school ne, balle yanzu ma da akwai social media, akwai komai. So mutane yanzu it's everywhere. Yaro yana kallon cartoon, wani advert zai popping up ya ga abin da bai kamata ya gani ba. So ko ta yanzu ɗin ana iya fara sanar da su, da matan da mazan. Ni I'm an advocate of ba wai mata kaɗai kamata a gaya ma period ba, har da mazan su.
Yauwa, kamar yanzu irin misali da zan baki, yawanci akwai a yayin wannan lokacin akwai wasu changes na hormones da ake cewa yana zuwa wa 'ya mace.
Kaman ba kowane maza ne suke tunanin wannan ba, kuma yadda na lura kamar abun daga training na iyaye daga gida ne. Akwai wanda za ki ga in har kina wannan abun, kina wani attitude, zai miki uzuri ce ai shi ya jawo.
Month.
Ehe. Amma akwai mazan da har yanzu wannan ba su yarda da shi ba. Kuna amfani wajen wayar da kai a irin wannan?
Eh, so it's something we're looking to try. Dan kin ga, like I said, for now target audience ɗinmu shine makaranta da kuma 'yan mata. But like I said, in Allah ya yarda muna kallon yadda za mu ƙara buɗe inda muke zuwa. So in Allah ya yarda, it's something that we start.
Ya ƙara bunƙasa.
Insha Allah.
To ta yaya kafafen sada zumunta suke taimakawa wajen yaɗa saƙon Escape Initiative?
In zan shiga wuri, I can only talk to one person. But in kawai Instagram ne ko social media ko Facebook, idan na ɗora wannan za ta gani, a za ta ga okay, wannan abin ya resonate da irin abin da take so ta yi, za ta yi sharing. Wani zai gani zai yi. So ni kaɗai zan iya gaya wa mutane 10. Amma shi kuma social media zai iya taimaka min in gaya wa mutane miliyan ko mutane dubbai a lokaci ɗaya. So alhamdulillah, it has taken us.
Masha Allah. To wane irin darasi kika koya daga tafiyar jagorantar wannan ƙungiya?
So kin ga akwai wani gari da muka je a Katsina. And muka yi musu bayanin wannan period, like I said, muna musu bayanin kan period, al'ada, wani daga wani shekara ake fara. And 'yan matan suke gaya mana wai ai su akwai wani abu ko wani kaman seed da wai ake saka musu da ke hana su su period har sai sun tashi aure.
Inna lillahi
Kin gane? So shi yasa in kin tuna nake ce miki muna zuwa ma da malamai, an dole sai da aka faɗakar da iyayen kan illolin irin wa'innan abubuwa. So ƙarami ma daga cikin abubuwan da muka ji kenan. So kin ga alhamdulillahi, shi yasa muka ɗauko malamin islamiyya, muka ga ai dole mu dinga tafiya da su saboda wayar da kan iyaye da kuma su likitoci, saboda su nuna musu ta fannin lafiya hakan bai kamata ba. Shi ba period ɗin nan ba wai abin gudu ba ne.
Kuma in an
Allah ne ya halicci mace ta yi.
In an ba su seed ɗin baya zuwa.
Kin san an dai gaya mana ne, but I believe ba ma shi kaɗai ba ne. And like I said, a lot of things da muka ji irin sai dai like how, ta ya aka yi aka irin wannan tunani. Amma kin ga shi yasa Allah ya ba mu wannan, ya zan ce, ya bani ko in ce ni da mutane na muka fara zuwa muna rarraba musu, muna kuma wayar da kan mutane cewa period ɗin nan ba abin gudu ba ne. Allah da ya sa ka fara, barin shi ma a cikin jikinka cuta ne, shi yasa duk wata yake fita.
Yake fita.
So ba wai abin da za a ce yarinya kar ta fara ba ne har sai ta kai wani stage ko wani abubuwa. So alhamdulillah, mun wayar da kan mutane kuma muna cikin wayar da kan mutane, kuma Allah ya ci gaba da ba mu nasara.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. To shin akwai wasu shirye-shirye ko ayyuka da kuke shirin ƙaddamarwa nan gaba?
Eh to yanzu a Kaduna we're looking at wani, in Allah ya yarda cikin August ko September, August ɗin nan ma I think we have another amma dai we've not still, kuma dai da yawa. In mutum yana son ya partnering ko collaborating da mu, we are more than open to doing it. So ba wai we have da yawa da yawa ba ne, but we are willing to do. In kana da maybe wani gari da kake son ka je a yi, ka zo mu yi magana a yi sai mu
Sai a je a yi a wajen, masha Allah. To ta yaya matasa za su iya shiga cikin ayyukan sa kai domin tallafawa manufofin wato Escape?
Za su iya volunteering kansu. Because kin ga in muka je muna da abubuwan da za mu ɗauka mu je su kansu, like I said, al'ada ba wai mace ba ne kaɗai, su kansu maza ya kamata a wayar da kansu. So ko su ta kansu za su iya yaɗa messages ɗinmu a kan social media da kuma dai yadda dai suke ga za su iya tallafawa.
Masha Allah. To menene mafi girman nasarar da kika samu tun bayan kafa wannan ƙungiya?
Shi ne na gaskiya 'yan mata da yawa na ce mun like at least yanzu ba wai sai sun yi tunanin period a like abin da za su use it every month ba. So ko da baka da kuɗin siyan wanda ake yarwa, ai ka san kana da wannan, ko da wai baka amfani da shi duk wata duk wata. So ko wannan ya taimaka min na ganin eh na taimaka ma rayuwar wata. At least kin ga duk wata ta san tana da abin da za ta yi amfani da shi har na tsawon shekara
In ba ta da kuɗin sayan wancan, za ta ɗauko wannan ta yi amfani da shi.
wannan ta yi amfani da shi. In kuma tana da wancan, so kawai shi kan bi a in ma wannan ɗin kawai take so, lafiya lau. Kuma yadda na ce, in muka baki ya kai shekara ɗaya, in still baki da yadda zaki ki siya, kina iya dawowa gurin mu, Allah ya yarda za mu iya baki wani.
To kenan shi ko baka amfani da shi zaka iya ajiye shi, amma in dai kai shekara ɗin nan ko baka yi amfani da shi ba, dole ka
No, in dai kana amfani da shi, shine zai shekara 1 ko shekara 2, yadda na ce, it depends. In mutum, ba wai zan ce rashin tsafta ba, amma kila ka fara amfani da shi na tsawon shekaru, ga baby ko ya fara tashi, tunda kin ga natural abu ne, cotton ne, kika ga ya fara, tunda kaya ma suna tashi ai, sai kiga okay, kayan nan fa ya tsufa, ya kamata a siya sabo. So in kin ga ya kai wannan, za ki iya canza. In kuma lafiya lau, kika ga abin ki bai ɓaci ba, za ki amfani da shi tsawon shekara 2. So ko bayan shekara 1 yarinya ta ga nata ya tsufa, tana da yadda za ta yi ta reaching out, don phone numbers ɗina da kuma na team ɗina a everywhere. Za ta iya kiran mu, okay, nawa ya ƙare, za mu san yadda za mu tura mata.
Masha Allah. To, wani abu ne fi baki ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da wannan aiki duk da ƙalubalen da ake fuskanta?
Gaskiya, I think it has to be my family, the team. There are plenty days da daga gaskiya ni ba zan iya ba, because za mu tashi, kila kuɗin ma da za mu yi amfani da shi mu siya wani pad ɗin ko mu je wani gari mu yi, kin gane, Babu, ko kuma irin kawai dai abubuwa, kin ga dai kai mutum ne ai.
Babu shi.
So a lot of times I'll be like, "No, I'm not doing it again." Amma irin za su nuna mun wannan abin da kika fara aikin Allah ne. Kina son ki taimaka ma 'yan mata, kuma ga wannan problem ne da ake samu a society, period poverty ne. A lot of mutane ba su da abin da za su yi using lokacin al'adansu, da kuma wayar da kan al'umma da period ɗin. So a lot of times I'll be like, "I don't want to do," amma ina tuna cewa da team ɗina da kuma mai gidana, kin gane, shi kanshi zai Hajara tashi kawai, I know you can do it. Da kuma na san su kansu waɗanda za mu ba ɗin mun can mun taimaka ma rayuwarsu, kin gane? So ko shi ɗin, it's a way of motivating me na I'm doing something good and alhamdulillah.
Masha Allah. To, a ganin ki me ya kamata gwamnati da masu ruwa da tsaki su yi domin tabbatar da cewa kowace yarinya tana samun kayan al'ada masu inganci?
Na farko dai, shi disposable pads ɗin, a lot of reasons ɗin da ya sa mutane can't even afford them is because for some it's too expensive. So I don't know if they can do policies or ways to maybe subsidize kuɗin still, a ƙara rage kuɗin, ko kuma a making ɗin shi free, ko kuma mu da muke da irin wannan za su iya maybe taimaka, ya zan ce, su yi collaborating ko partnering da mu domin mu samu mu ma mu ƙara wannan da tallafin, maybe government ta ba mu grant ko wani abu, mu ga yadda za mu. Sai kuma duk makarantu ana iya kamar maybe pad bank. That's something that I was also thinking of ne na, amma za a je wurin nurse ne. In zan mutane suka ga abu kawai za a yi abusing ɗin shi, a yi ta yadda aka ga dama, amma ana iya kaiwa gurin nurse. Government na iya maybe partnering da masu disposable pad ko masu reusable pads, a ga ana da pad bank. Duk yarinyar da period ɗinta ya fara ko kuma period ɗinta ya fara ba ta da abin da za ta yi amfani da shi, za ta iya zuwa wurin nurse ta karɓa a kyauta. Ko kuma tana iya biyan wani ƙaramin token, domin abu kyauta zai saurin ƙarewa, amma abin da za ka ɗan ba da ɗan ƙaramin token kamar maybe 50 naira ko 100 naira a bata pad, na san ba za ta rasa ba. At least kin ga da kuɗin nan aka tara shi ma za a iya samun wannan. I believe government na iya bada tallafin da ya kamata.
To, to, Malama Hajara, a ƙarshe wani saƙo kike da shi ga masu kallon shirin Matan Arewa?
A saƙona shi ne ba za mu iya yin wannan abu kaɗai ba. Dole sai da tallafin ku za mu iya samu mu ga mun kai ga dubbannin mata a arewa, ko kuma in ce ma a Najeriya gaba ɗaya. So muna neman addu'o'inku, muna neman tallafinku, muna neman ƙwarin gwiwarku, muna neman komai dai da komai daga gare ku, domin awards ɗin suna da yawa na mu ga mun ƙara kai ga mutane da yawa, domin wannan period ɗin, ko in ce al'ada, kullum akwai wanda take farawa. So ba wai abu ne da za a ce ya ƙare ba yau. A'a, it's going to be a forever abu. Duk kwana, duk kullum ana haifan ɗiya mace, wata kuma tana fara period ɗinta. So mutane da yawa suna buƙatar wannan tallafin. So
Kamar ma an ce kuma an fi haifan mata da yawa.
So I don't know about that.
An ce ma an fi haifan mata akan maza mana.
So gaskiya I believe ba mu kan mu kaɗai ba za mu iya ba, amma mu mun fara, so da tallafin su, ko in ce da tallafin ku, za mu iya ganin yadda za mu ƙara ba mata da yawa, garuruwa, ƙauyuka, duk inda kake tunani, in dai za ka zo ka haɗa hannu da mu, za mu iya zuwa. Taimaka insha Allah. Tare da ku.
Da mu gaba ɗaya.
Insha Allah.
To, Allah ya fishe mu alkhairi, ya tabbatar da alkhairi. Mun gode sosai da kasancewarki a cikin wannan shiri namu, da fatan Za su sake dawo mana da labarai masu daɗi
Insha Allah, insha Allah. A yanzu ma zan je in siyo journal. Da wani labari da na samu zan rubuta, yana zan dawo in baku labari.
To, Allah ya tabbatar da alkhairi. To, masu kallon mu, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin da kuma baƙuwar mu ta yau. Ni mai gabatarwa Ummu Kulsum Abdulkadir nake cewa a huta lafiya.